Malama Fatima, barka da zuwa zauren Jita.
Na'am. Yauwa.
Tambaya ta farko da zan miki, a arewacin Najeriya ana yawan cewa mace ta fi dacewa da wasu sana'o'i na gargajiya ko na cikin gida. Sai ga shi ke kuma kina cikin Arabic calligraphy ne ko?
Eh.
Wannan da ba a saba ganin mata suna jagoranta ba.
Haka ne.
Shin kin taɓa jin kina kallon kanki kamar kina shiga wurin da ba na mata ba ne?
Eh, haka ne gaskiya. Da farko da na fara ma nake ta cewa ina da kokwanto, anya wannan aikin mata ne? Anya wannan aikin mata ne? Sai na zo na gane abin suna nan in different type. Akwai na zane, akwai wanda suke yanka shi in an yi printing, a yanka shi a sa a jikin canvas ɗin, frame ɗin kenan. To wannan yankawan ne na mace ba lallai ne ya zama za ta iya ba, wannan ne namiji. Amma shi zane kamar drawing ne, painting ne.
Kamar drawing ne.
Eh, abu ne normal in dai har ka tashi da shi ko kuma da ka koya a makaranta, ba wani abun wahala ba ne. Wani abu ne kawai encourage na akan I should keep going.
Kina da masu taya ki kamar yankawan ne ma a maza?
Eh, nawan ba na yankawa ba ne. A misali na ce na yankawan na maza ne, nawan kuma na zanawa ne, da hannu nake zanawa.
Na zane ne daban ne, eh. Kin yi karatun ne? Kin ce baki yi karatun ba ko?
A'a, ban yi karatun ba.
Haka kawai kika ji kin iya shi, baki karatun Larabci ba, baki komai. Baiwa ce kawai. Ba mu labari.
Karatun Larabci dai wanda dai mun na Islamiyya dai wanda muka yi, alhamdulillah. Sai kuma drawing ɗin is been my wannan part of life tun ina karama. Tun childhood na na tashi na gani ina zane.
Kawai ji kika yi, ba kya kallon wani yana yi.
Eh.
Kawai kin ji kina yi ne?
Eh, zane kawai. Yanzu object zan gani zan zauna in zana. Kawai haka da yawa ma ya ga ina son zane sai yana kawo min flip chart manya manyan nan. Sai in zauna in zana, ko Tom and Jerry ana gani sai in sa pause In zana in ci a ci gaba.
Sai ki zana.
So haka da na zo 2020 during lockdown sai na ga wannan new system na Arabic calligraphy. Abun bai taɓa zuwa kaina kan zan ma yi, as in mu bakin fata za mu yi ba.
Za ku yi ba.
Irin ina ɗauka sai wanda ya zauna a class yake ya koya ne zai yi. To sai na ga during lockdown ɗin na irin kowa yana engaging ɗin kanshi akan abubuwa dai na wannan na gida. Sai na ga irin a su YouTube, TikTok ana yi, sai na ce to why not, bari in fara tunda duk part of art ne. Sai na fara, shi kenan.
Sai abin ya zama yanzu kin bunƙasa. So amma a yankuna kamar na Maiduguri da su Damaturu da kowa yake ƙoƙarin yayi surviving da insecurity da. Ina kika samu wa'innan gadget ɗin da duk abubuwan da har kika zama? A daga Maiduguri kika fara?
Eh, a Maiduguri na fara.
To ina kika samu ideas ɗin da, I mean, gadget ɗin da kayan aikin da har abin yayi nisa?
Eh, order nake yi.
Ok, daga Maiduguri.
Order nake, eh, sai kuma irin artist haka 'yan uwa, irin dama abu yanzu ka fara social media za ka samu 'yan uwanka da yawa. So sai nake samun 'yan Kano, 'yan Lagos, 'yan Abuja. Sai irin nake samun art gallery haka suma. To a nan ne nake siyan kaya sai a yi min a kawo mun, sai in ba haka ba can Maiduguri gaskiya ba mu da shi.
Babu. To a matsayinki na mace me yi, kin taɓa samun ƙalubale daga ɓangaren maza cewa kamar kin shiga short, kin shiga musu wurin da ba naki ba ne?
Eh, da yawa za a ce wannan aikin wahala ne, aikin maza ne ba mata ba ne, amma mostly in ka duba ma foreign countries da suke yi irin su Dubai da waye Pakistan, yawanci kuma matan ne ake yi. To a nan ne da yake ba mu saba ba sai ake ga kamar aikin wahala ne. Kuma abin da ni nake yi ma zane ne kawai, irin su canvas abin da nake zanawa ma ba ni nake bugawa ba. Siya nake kawai, painting, abun painting ne da su brush ne kawai nake amfani nake yi in ba haka ba. Ni a ganina dai ba wani aikin da za a ce lallai namiji ne zai yi ba, matan ma za mu iya yin in an sa kai.
To wasu za su ke ganin rubutun Larabci dole sai a ce sai malamai ko malaman addini ko masu ilimin Larabci su ya kamata a zama suna da wannan ilimin. Kina fuskantar shi ma wannan ƙalubalen daga masu ilimin addini?
Exactly, sosai ma wannan. Most especially irin dressing na. Yanzu misali ina wannan abun sai irin ake ɗauka kawai abun addini ne completely nake yi. Bai kamata in yi dressing, kuma dressing ma normal abu ne, ba wai hijabi. Ya kama irin dai a ganin mu ne 'yan nan arewacin Najeriya ana so irin in kana wannan abun a ganka ka sa liƙaf, hijabi har ƙasa, safan hannu, waye wato.
Ka yi kaza.
Duk wannan ba shi ba ne. Yawanci in na misali yanzu ko gift na kai wa ƙawata na biki, in an ce wannan ita ne take wannan abu, kuma a ganni ba abin da ake zato ɗin ba.
Ba zato ba.
Sai na ce ai abun a zuciya yake, kuma in short kuma Arabic calligraphy ne 80% ɗin shi art ne, kuma da duk da knowledge ɗin Arabic ɗin a ciki. Ba wani abun da zai dakatar da kai wani dan kalubalen mutane da maganan mutane ba. I went through a lot, mutane sun yi magana a kan shi da yawa, amma last last gashi nan inda na san
So za a ga kamar wasu a Najeriya za a ce ai mostly kuna kwaikwayon Calligraphy na Larabawa ne. So ba ku da wani na ainihin culture na Arewa ko na Afirka da kuke yi?
Eh, to yanzu dama asali da na fara Pakistan ne, a wani Pakistanian ne ko ake cewa ko yan Pakistan ne suke, sai irin nake following din shi a YouTube, ina following din abubuwan shi, sai na samu na mishi magana through Instagram. Sai yake cewa ai yana classes, online classes ma. Why not in yi joining? Sai muka zo muka ga abubuwan da yanayin yadda zan yi joining, shi ma bai da means of yadda zai yi na kuɗin mu na nan dollar, like converting.
Na gane, converting.
Sai na ya ce kawai tunda ya ga na damu, zai na tura mun video din. Kowane classes yayi, zai na tura mun video din freely ina koya. So haka na koya one by one dai Arabic wannan.
To ya samun incomes ɗin fa?
Eh, alhamdulillah, da yake abun customize ne kuma irin ba lalle ne ka samu a wani guri ba. To irin mutane masu son art, wall art a bango, Eh, ana order sosai.
Sai su yi order. To idan aka ce ki bayyana babban katangar da mace mai fasaha a Arewa ke fuskanta, shin ita ce al'ada, tattalin arziki ko rashin fahimtar al'umma game da fasaha? Menene ƙalubale da za ki ganin mata suka fi fuskanta ta wannan masu talent irin naki?
Eh to, ƙalubale.
Matsayinki na mace.
Eh, for now dai zan ce ni ina budurwa ne, ban yi aure ba, amma mostly ni a gani na wanda dai suke fannin art painting ɗin, in sun yi aure akwai ƙalubale. Irin yanzu a gidanmu zan iya ɗaukan canvas kowane size nake so, manya-manya, in zauna in yi, ina da gurin yi. So a can gidan miji ɗin ake ga kamar mace in kin yi auren nan fa shikenan, all this thing ɗin nan ba zai yiwu ba. So wannan ma yana hana wasu matan, suna hana su yi akan ai in nayi aure ko kuma in nayi akwai wani stage da za a kai ma wannan abin duk ba zai yi amfani ba. So it's better ban gwada ba ko ban fara ba. So wannan ma yana hana mata da yawa.
Yanzu kamar wata yarinya daga Maiduguri ko Damaturu ta ce tana so ita ma ta koyi Arabic calligraphy ɗin nan. Me za ki iya ce mata? Za ki encouraging ɗinta ko za ki gaya mata stress da irin challenge ɗin da wahalhalun da ake sha?
Eh.
Menene abin farko da ake iya gaya mata?
Abin farko da zan gaya mata da she should never give up. Akan ta dage dai abin da take so ɗin zan yi, zan yi, just keep it in mind that wannan abun fa ina so kuma zan yi ɗin zan yi. So shine kawai abin da zai pushing naka gaba kai ta yi ɗin.
Na gane.
Shine kawai.
So ke menene kike so ki isar wa mutane? Wani saƙo ne wanda mutane ba su gane ba a abun da ke yanzu kin samu attention na mutane kuma kin samu guri da za ki iya isarwa?
Eh, abu ɗaya da irin dai ka san an ce Hausan ne ba su ishi.
Yi yanda za su gane.
So yanzu ana as in yanzu misali wannan an ce inda abincinka yake. Misali da farko da na tashi dai idda na gama makaranta, irin na fara makeup artist, na zo ina son fashion designing, irin dai wannan abun bai taɓa kawo a kaina wai in fara irin a gurin ne zai zama shine part of business na wanda har zan samu income ba.
Bai zo miki ba.
Amma in dai baka giving up ɗin, ka gwada wannan, ka gwada wannan ɗin, one day one day kai ma za ka samu dai abin da ya cancanta.
Za ka relying da shi.
Eh, za ka relying da shi.
Sana'a nawa kika yi kafin ki fara wannan?
Na yi makeup artist, na zo na yi irin ina fashion design, ina ba tailoring ba, zan yi designing ɗin sketching ɗin kaya ne.
Sketching sai ki bayar tailor.
Eh, sai in bayar.
Eh.
Eh, sai kuma na sayar da irin su ɗan kunne haka da abun hannu tun ina university.
Ke dai hustler ce ke da.
Zama haka ne ba na son yi.
Neman kuɗi. Shekarar ki nawa yanzu?
A'a, ana tambayar shekaru ne.
Wai in ji duk wayannan gwagwarmaya a shekaru nawa kika yi?
At my wannan 20th dai yanzu.
A to masha Allah.
Ending dai.
Kin daɗe kenan kina neman kuɗi.
Tun ina makaranta da irin su zobe ƙanana na 'yan matan nan, in na zo Kano sai in je Sabon Gari.
Ki siyo.
In siya, sai in je na cin 200n su, 300n su na riba.
Ke dai baki zuciyar ki bata mutu ba, baki yadda saurayi ne zai baki kuɗi ba.
Eh, in ka bani to, in baka bani ba.
Ki ma dai kina da naki.
Ina da nawa.
So kin daɗe kina neman kuɗi. Kin yi sana'a aƙalla biyar ko shida.
A'a, na yi gaskiya.
So abin da kike so ki isar cewa duk abin da Allah ya tsara ma musamman a sana'a, bayan da za ka yi hanan za ka tsinci kanka. Duk abin da ka ga mutum yana yi to don Allah ya yi abincin shi yake.
In ka dage za ka zo gurin, za ka samu.
To Allah ya tabbatar. Mu dawo baya maganar self-taught ɗin nan naki. So you're not self-taught kenan. Ki clarify mutane su gane tunda kin ce kina kira wani ɗan Pakistan ya gaya miki rate na dala da sauransu.
To ni da yadda nake cewa self-taught, according to me dai da na gane self-taught, something da ka zauna ka koya da kanka a gida ba tare da ka zauna a class ka ga board ko kuma as in video class dai haka mutum yana koya maka, kamar mu je makaranta lecture a koya maka.
Ka koya.
Wannan shi ba za ka ce self-taught ba. Amma as far as ka zauna a gida kana tare da laptop ko waya kana koyan yadda ake zana wannan, yadda za a lankwashe wannan, yadda za a yi waye waye nan, To me is self-taught. Amma ban san na mutane ba gaskiya. Kuma da farko na fara ne sai na ga abin fa kai, Arabic calligraphy, duk da dai Arabic is a language. Abin da dai zan yi din mostly pertaining Quran ne, abin ayoyin Quran ne zan rubuta. Ba zan yi abin da ban sani kan zo in yi abin da ba haka yake ba.
Abin da ba haka yake ba.
Saboda kowanne da rules ɗin shi. Wanda yadda zaka rubuta alifun ɗin nan haka shi ma ba haka kawai zaka ɗauki pen ko brush da pen ka yi shi ba.
Ka yi shi ba.
No, no, no. Akwai rules and regulation da zaka bi.
To ina kika bibi rules ɗin kika gane?
Kai. Ai shi ne abin da ya sa na ji na wannan Pakistani ɗin nan.
Pakistani ɗin kike ɗan tambaye shi.
Nake tambayan shi sai yana tura min ya ce akwai wani measurement nukta, wannan measurement ɗin sai yana gaya min gashi in dai alifun ne ya kamata ya zama measurement kaza, bai ka straight da irin dai abubuwa.
Yana guiding ɗinki.
That's the only thing da zan ce eh na tambaya, amma zane in dai ka zauna kam zane alifun ba'un zaka iya zana, kowa ma zai iya zanawa. Kawai abin da ya kamata ka bi ka'ida da saboda this is something risk, abin da ya shafi ayan Allah.
Tunda duk mun koya Islamiyya.
To ba ka zauna kawai ka rubuta abu ka sayarwa mutane wani baka
Kamar da me da me kike su Allahu la ilaha illa huwa?
Eh, Ayatul Kursiyu, wannan kul guda uku, Ikhlas, Falak, Nas, Fatiha, mostly dai abin da nake yi.
Ayatul Kursiyu. So su waye suka fi ordering abubuwanki? Ana yin shi international ne ko iya Najeriya Arewa ne?
Ana yin shi. Eh, hopefully dai kwanan nan na fara international.
Okay, wace ƙasa?
Singapore. Recently na tura Singapore.
Singapore.
Yes.
Laraba ne ko?
Eh, ina ga Larabawa, ni ma ban san Larabawa ne ko waye ne a can ba. Kawai dai ya contact na ta Instagram, sai ya ce yana so, har yana so ma ya ce mu yi business, sai muka ga rate of first one ɗin ya ce an aika mishi nashi na kanshi. Ya tura min dimension ɗin a gidan nashi inda yake so ɗin. Na yi na aika, sai muka ga abun is the expenses is too much.
Okay, saboda dollar, eh.
Yanzu dai, saboda dollar, rate of dollars ɗin. Sai yake cewa anya ko zai, nake cewa to yadda sai ya san yadda zai yi yana yin ma client ɗin nashi, saboda gaskiya gashi yanayin abubuwan dai.
Su kuɗin su yana da namu ba, wanne ne fi daraja?
To ni dai ba ta kuɗin su yake biya na ba, ta dollars To ba zan sani ba gaskiya.
Da dollar ne, dollar ne. To shi ya ga nasu yayi yawa kenan, kuɗin ya mai yawa, Rate na dollar ɗin.
Yayi yawa, eh, ya mai yawa. Rate ne yayi yawa. A nan Najeriya kuma Abuja, 'yan Lagos ka san su da son painting.
Eh, kuɗin Painting ya suna so duk gidajen su ne.
To Yarabawa kuma Eh, Yarabawa kuma suna son anything musulman addini, addini, addini da Suna so to Definitely.
Eh, suna so. Suna son addini Yarabawa.
Akwai wanda na 100 by 100 inches na mutumin Lagos ne, Bayarabe ne. Is the largest Abuja, Lagos.
Customers ɗinki sun fi yawa ina? Okay, Yarbawa. Maiduguri, Kano fa?
Maiduguri, Kano.
'Yan kuci babu ne.
Ba haka bane, we don't ba su believe in irin wayannan abubuwa, ai ba lallai sai customize ba. Kawai zaka ga za a siya a kasuwa a rataya. To ni kuma artwork na ba fariya ba, in nayi worldwide ba aka samu irin shi ba.
Allah, one in town. So bisa kika yi wannan ga Arabic wannan ɗin kawai maimakon African culture, kamar na miki wannan tambaya amma ina so in ji ga irin namu na gargajiya, irin na sarakuna, design na abubuwa da yawa. Ba ki fara shi ba irin wannan?
Well, na fara English. Na fara English, shi ma akwai calligraphy a shi ma. Calligraphy ɗin ma means beautiful writing. Abu dai writing mai kyau.
Shine calligraphy.
Yanzu ko rubutunka na Arabic ko English in kai yayi kyau, to za a iya cewa calligraphy kayi mai kyau, design mai Kyau, yauwa kai designing ɗin shi yayi kyau, to shine calligraphy ɗin.
Calligraphy ne, indai kana da handwriting mai kyau.
To da na zo na fara English nake cewa English ɗin gashi ma ana printing nashi. Gashi abu ma yayi yawa kawai ma kuma a computer ma za ka iya yi kuma ana designing. Na ce to bari in fara Arabic ɗin ne kuma lokacin ina dai haka dai ƙarama na taɓa yin karatun allo.
Kin yi karatun allo duk a nan ma. Oh, kin san shi ma kanshi karatun allo kamar zane ne allon nan da kai.
To kaga a Maiduguri To a Maiduguri kuma ka tashi a Maiduguri ka ce ba kai karatun allo ba a da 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 dai kam.
Akwai yara masu talent da wannan. Eh, gaskiya shekaru 20 da suka wuce zuwa 15.
To sai dai a Har yanzu ana yi.
Har yanzu ma ana yi, amma dai ba kamar da ba.
Ya lokacin ma ina zuwa karatun allo, ina zuwa Islamiyya, ina zuwa boko, duka uku.
Duka kika haɗa. Ah, kin samu background.
Sai aka daga baya aka zo aka cire mu. Aka cire ni a wannan ɗin karatun allo, na ci gaba da Islamiyya.
To kin ce kamar lokacin lockdown ne kika abin ya bunƙasa kika yi sosai. Bai affecting karatunki da wasu abubuwa naki ba?
Eh, to lokacin na gama makaranta ana zuwa muna zuwa mu je service kenan. Eh, to kuma 2020 ana lockdown a kanmu dai aka rufe camp lokacin. Da aka zo kuma ba ma zuwa PPA wannan ɗinmu ba ma zuwa. Kowa yana zaune a gida. So kaga ba abun yi, ba makaranta, ba komai. Sai kawai Wannan sai ya fara.
Sai gashi wannan ya faɗo.
Kuma a lokacin ma still ina fashion designing ɗin, in ƙawata ta kira ni ai tana da atamfa kaza, kaya kaza, in mata sketching ɗin ɗinki, zan iya sketching zan tura mata.
Na gane.
Duka biyu ina yi.
So da wani message na ƙarshe da kike so mutane su ji kafin mu rufe?
Eh to message na ƙarshe shine abin da zan gaya wa mutane dai. A rayuwar nan in ka fara abu, Akwai challenges a gurin mutane, akwai challenges a gurin akan abin da ma kake yi din.
Kan shi.
So wannan kai ya hana wannan, kai wannan abin ya hana ka. Maganar mutane ma like Eh, discourage.
Zama discourage.
Yanzu ku da kuke celebrity, ni dai ban zama celebrity ba, for example. Maganar mutane na social media yana discouraging naku? Baya yi ai.
No, no, No.
To wannan wasu mutane, wani kuma zaka ga wannan abun ma zai discourage.
Haka,
Yanzu misali yau yanzu na yi drawing din wani abu, na yi poster. Ah, bai yi kyau ba.
Wani zai ce wannan bai yi kyau ba.
Wannan to nan Eh, wannan abun ma wani zaka ga shikenan, ai ni ba zan kuma yi ba tunda ma na yi posting.
Wani haka kawai zai je ce bai kyau. Tunda ya discouraging ɗin shi.
To ni wannan abun gaskiya mutane kar suna ɗaukan shi.
Kuma suna miki.
Ana yi sosai. Ana yi sosai.
Akwai akwai wanda su kawai suna shiga media ne su yi wannan su yi.
Media ne kawai su ga wannan mistake ɗin da kai. A haka ma ina dagewa in ba na so in ga mistake ɗin da dai za a yi magana, amma still a haka ba yadda za ka yi.
Ba yanda za ka yi da mutane.
To wannan dan kai dai yayi discouraging ɗin mutum, dan kace wannan zai discouraging naka gaskiya.
Ba abin da za ka yi.
You are not ready for life dai in short, duk da dai.
Irin samples na aikinta.
Timas calligraphy.
Nan subhanallah ne.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allahu
Allahu akbar. Wannan na ne?
Eh, naka ne. Da gaske naka ne duka.
Nan kuma fa?
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. To ina godiya, Hajiya.
Aha, ba komai.
Allah ya saka da
Amin, amin. Na gode ni ma sosai.
Yawa. To masu kallo, sai kuma gani na gaba insha Allah a wannan shiri namu na Zauren Jita.